Maganin nan sai an yanka uwa kamar ragon layya, ɗan zai warke na duka yanka ni. To wannan rahama ɗaya ce. Duk uwar duniya da kaga ta wa ɗanta wani abu a wannan ne. Sannan wal wahshu wa ɗairu ba'duha ala ba'din. Dabbobin daji masu wauta, masu cizo, masu farauta, sai ga damisa ɗanta tana ta hawa kanta, tana faɗawa, tana kuma duk faɗan damisa ba ta yi mata. Wannan rahamar aka saka. Tsuntsaye kaga irin su shaho, irin juhurma, irin su karan mata da sauran irinsu, ga su nan masu faɗa da farauta, amma ba su yi wa 'ya'yansu saboda an saka rahama a ciki. Wannan ƙwaya ɗayan duk wata halitta take doron ƙasa a ƙwaya ɗaya kawai ake bindin-bindin. Sauran guda 99 tana ƙiyama. Shi yasa ce fa iza kana yawmul qiyamati akmalaha bi hazihi rahama. In ƙiyama ta sai cika da wannan ɗaya sai ƙarasa ta a kai. Nan kuma al'umma Annabi alaihi salam da suka ba da gaskiya da shi, to kowa zai ƙaru da ita wannan rahamar shine. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wato rahama kafin ma ya halicci halitta gaba ɗaya. Wannan yana nuna mana girman falalar Allah subhanahu wata'ala da kuma yalwatar baiwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka nassi na Alƙur'ani yake gaya mana cewa Allah ya wajabta wa kansa ma rahama a kan mu baki ɗaya. Inda Allah ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta wa kansa, ya wajabta kansa zai ji kan wannan al'ummar ta Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine wanda iya aiki. Saboda haka rahama daman siffarsa ce subhanahu wata'ala. Kafin ya halicci halitta daman rahamarsa ta riga yi fushinsa. Kafin ya halicci halitta daman sai da halicci rahama guda 100, ya saukarwa da bayansa guda ɗaya, sauran kuma 99.